Bauchi State, a land of heritage, resilience and promise. In recent years, the state has witnessed a renewed drive towards development, one that anchored on infrastructure, human capital and institutional reform. To tell this story accurately, first-hand and without distortion, a media tour was organized, bringing journalists face to face with projects shaping the future of Bauchi State. From Office of the Special Advisor, Media and Publicity to the Governor, Comrade Mukhtar Gidado. Under the leadership of the Honorable Commissioner of Information and Communication, Alhaji Usman Shehu Usman, journalists from various media organizations embarked on an intensive tour across 20 local government areas of Bauchi State. The objective was clear: to see, verify and report accurately the projects executed and implemented by the present administration of His Excellency, Senator Bala Abdulkadir Mohammed, CON, Kauran Daular Usmaniya, the Executive Governor of Bauchi State.
That we came out to showcase the achievement of Governor Bala Mohammed in the last 6 years. And as journalists, you have seen it for yourself. This, particularly this edifice that we are in front of you, is monumental. It will stand the test of time. Governor Bala Mohammed is a man of passion, he's a man of courage, and is a man of wisdom. Since he came on board as the democratically elected governor of Bauchi State, you have seen the developmental project has been executed. And I want to attest to the fact that the people of Bauchi State can bear me witness that he has done quite marvelously well in the area of education, health, infrastructure, agriculture, and name it.
To akwai irin waɗannan ayyuka na raya ƙasa da dama, akwai ayyukan raya al'umma da dama da aka yi waɗanda ko 'yan jaridan ba su kai ga sanin su ba. Don haka muka shirya ya sahale mana da cewa to mu je mu dubo irin waɗannan ayyuka domin duniya ta san su. To sai dai sanin ka irin ayyukan da mai girma gwamna ya yi suna da yawan gaske. Ba za mu iya bi a kowace ƙaramar hukuma mu je lungu da saƙo na dukkan ayyuka da aka yi ba. Dole sai dai mu dubi iya waɗanda za mu iya gani, sannan kai a matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma za ka bayyano mana ayyukan wanda 'yan jarida za su naɗa. Iya ayyuka da ka iya tunawa gwamnatin jiha ta yi duka na iya faɗansu, domin ana ɗaukar su ta rediyo da kuma talabijin, don wannan shirin kai tsaye yanzu muke yin sa a gidajen rediyo.
Infrastructure remains a cornerstone of development. Within Bauchi Metropolis, newly constructed roads and two major flyovers at Wunti and Central Market stand as the landmarks of progress. These flyovers, the first of their kind in the state, have significantly eased traffic congestion and improved commercial activities. Beyond the city, new road networks and bridges connect communities, opening up rural areas for trade, agriculture and social services. In Kirfi Local Government Area, where flooding once cut off entire communities, strategic road and drainage interventions have changed the narratives.
Muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske da zuwa don ku ga halin da muke ciki, Allah ya fice mu a yanzu don ku taya mu murna. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske wanda yake ba zai misaltu ba. Lalle duk misalin da aka yi maka in ba gani kai da idanu ba, wallahi ranka ya daɗe, halin da da wannan anguwa take ciki daidai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan haka ne ranka.
Alhamdulillah, yanzu Allah ya fice mu.
Ba kuma anguwan nan ita kaɗai ba, hanyoyi guda biyar wanda yake duka munana za mu je ku gani. Akwai inda suke sun fi nan muni, amma zunzurutu rami ba inda ya kai nan inda yanzu muke tsaye. Da wannan falon da wannan gidan duk an jefa, babu wanda yake daga kansa. Yana nan ya cike, ya doshi gidaje, ya tashi wa'annan gidajen, ya toshi kuma gidaje, ya doshi cikin gari. Kuma ga tsakiyar gari yake. Ba don Allah ya kiyaye mai girma gwamna ya kawo wani ɗauki da wuri ba. A to da labari sai dai ku ce sai na za ku nemi guri a canza muku wurin zama.
Mai girma gwamna ya tausaya wa ƙaramar hukumar Kirfi da jihar Bauchi. Wallahi abinda ruwa ya samu a gaba a nan gudun da gidajen suka tashi, hanyar nan sun kai guda shida. Kuma Allah cikin ikonsa da katafilu da dam ne a loda ne duka da gafe ba dare ba rana an aikin ƙasa, an yi drilling, an yi hanyar ruwa.
Wannan haka ne, baba.
Yau gidajen da ba sa bacci suna bacci.
Sosai ma, baba.
Da alhamdulillahi yanzu ba mu da muke mai girma gwamna, Ubangiji Allah ya saka mana rage da wanda ke tsayawa a hidimarsa.
Amin ya Allah.
Jarma Alƙadiriya da ke ba da shawara kake tsayawa a mai girma gwamna da security da magoya baya. Ubangiji Allah taimaki mai girma gwamna. Wallahi ranka daɗe, a wannan zuwa da gwamnati ziyara na kayan kallon ayyuka. Mai girma sarkin Badara ya ba da iyayensa kullum da shi muke wuni.
Rami ne a wajen wanda zaizayen ƙasa ya cinye. Wannan fili da kake gani, ranka ya, gidaje ne da, amma duk ruwa ya kwashe su. To a sakamakon haka shi mai girma gwamna ya taimake mu. Yanzu haka inda muke tsayen na, ranka, wallahi waje ne da ba zai shigu ba, amma yanzu cikin ikon Allah ga mota ma ina jin dirinta a baya ta zo wajen.
Gaskiya muna yaba wa aikin da aka yi na ƙaramar hukumar Kirfi. Da a nan gurin mun fuskanci wahaloli kafin mu je Kirfi. Muna shan wahala ainun, amma sakamakon tun da aka fara wannan hanya aka ƙaddamar, yanzu aiki ya yi kyau, tafiya ake yanzu idan aka zo nan ma masu motoci zarcewa suke yi. Tsaban kawai hanya ta yi kyau. Sai a ce ai hanya ta an yi so, ai an yi so, an yi so, aiki kawai ya yi kyau. Gaskiya mun gode wa Allah, mun gode wa sarki, mun gode wa gwamnan jihar Bauchi da aikin da ya mana a ƙaramar hukumar Kirfi. Yanzu ka ga da yanayin shiga Kirfi, su Badara, Baba, suna kafin ka je tashin hankali. Ga wahalan tafiya, in mota ka shiga wahala, in mashin ka shiga ka hau wahala, amma yanzu sauƙi ya riga ya zo, mun samu hanya. Tafiya lokaci ɗaya, da mai mashin da aka ɗauka ka ce ya kai ka ma ce bare kai ka ba saboda wahalan hanya, mai mota ce bare je ba saboda wahalan hanya, amma yanzu kuma hanya ta yi kyau, yanzu lokaci ɗaya mai mota lokaci ɗaya ya kai ka ya dawo.
Misalin minti 15 muna isa mu je mu biya bukatanmu mu dawo. Babu abin da yake mana daɗi a matsayin mu da muke junction na Lame. Mata in ba ta da lafiya haihuwa, wani lokaci dai mu tare ta a hanya ta rasu. Makabartanmu na Jaule a yanzu za mu iya lissafin matan da ta haihu a kan hanya da matan da ta rasu a kan hanya, wallahi sun fi 50.
Wannan da gaske ne.
So saboda haka mai girma gwamna, duk waɗannan gabaki ɗaya duk ka cece su. So saboda haka muna godiya, muna ƙara godiya a gare da abin da ka mana na ƙaruwa.
Wannan hanya, hanya ce wadda dama tuntuni muna da bukatar ta. Domin na tabbatar da cewa mu a wannan yanki an share mana hawaye, an fitar da mu daga cikin kangi.
Domin dukan irin abubuwan da ke faruwa, kamar yadda hanya dama take samun matsala idan aka samu bypass, to na tabbatar da cewa yawan hatsari da abubuwan da ake ana buge mana yara, muna ganin insha Allah mun samu sauki. So har hakika ba za mu iya gushewa ba, domin babu abin da za mu faɗa wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, domin a jihar Bauchi, amma Najeriya gaba ɗaya, ba a samu gwamnan da yake raya karkara da birni da ƙauyuka irin Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi ba.
Idan muka ce mishi mun gode, ya yi kaɗan. Idan muka ce Allah ya ji kan mahaifan shi, Allah ya sa ya yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ja kwana, Allah ya albarkaci zuriyar shi, mu a wajenmu ya yi kaɗan. Kullum tunaninmu me za mu yi mu saka mishi. Abun da ya mana ba abu ne wanda shugabanci ne kawai zai sa a yi ba.
The first project was awarded 2013, toward 2023, towards the end of the year, around November. That was the rehabilitation of 27 kilometers from Magama to Gumau, of which presently 10.5 kilometers has been completed in terms of the binder course, remaining wearing course and the shoulder. Then the remaining 10 kilometers, that 17 kilometers so far has been completed. So remaining 10 kilometers now, from where we are now to Magama, that is what is now remaining in terms of the rehabilitation work. Then for this road project from Geljaule to Lame to Saminaka to Lame is a 40-kilometer road. It was awarded towards the end of 2023, so it kick-started 2024. So presently, the project has reached this surfacing that you are saying is a first coat surface. We still have second coat on this one, and it's to a distance of 15 kilometers of which it has been completed. And we have a two-span bridge of which was also completed. And the clearance and the subgrade and the subbase course is now at 34 kilometers. So presently, this particular project stood at a cumulative progress of 75% completed.
This road is complete rehabilitation. Yes, it's complete rehabilitation. Before this road, we change the design and everything. Before, we are using base course as the last layer of this road. But now we change it to stone base complete. We change it to stone base complete. So now we add some places water used to cross. So we change the level and everything. We change it completely. So now we finish it 100% completed. So this rehabilitation of Yashi to Duguri Yuli Road is rehabilitation complete, 56.3 kilometer road. So the rehabilitation will almost reach about 75% completion. Everything for this one we have already done. This one is surface road with asphalt on top. So we reach almost 75%. We have two bridges, but the existing one.
What about drainage?
Drainage, we have drainages, many drainages, almost about 3 kilometers drainage. We have in Gar, we have in Dindima, we have in Tudu, we have in Gar, we have in Panti, we have in Yashi, we have in Menengai. All the drainage, almost totally about 3 kilometers.
Daga har da aka kawo mu Zogoran, awa 2 muke, yanzu gashi a minti 7 zan isa Kano. Saboda haka wannan gwamnati mu babu abin da za mu ce mata, sai dai Allah saka da alkhairi.
Da akwai bambanci mai yawan gaske, saboda da yanzu na akwai guraren da da yawa wanda ba a shiga ba, amma yanzu ga ruwa ga komai, babu yanda za mu je ba. Da kan mashin ɗinka, kana kan mashin ɗinka ka je guri mai dama, za ka yi tafiya mai tsanani. To mu dai ba abin da mu ce sai dai godiya, saboda an duba mu, an duba halin da muke ciki, kuma mun ji sauƙi sosai.
We are lacking this lack of this road for long. They have never expect this road for this time. But with by God grace, with this executive governor of Bauchi State, he promised during his campaign, he passed through this road. He Come from Sade, Akuyam, Gwaram through this road comes to Hardawa. He mean it in his mind. He said she will do this road, inshallah, and he fulfilled his promise.
Education is a bedrock of sustainable development, and the Bauchi State government has placed strong emphasis on upholding learning environments. Across the state, new primary and secondary schools have been constructed, while existing ones have been renovated to meet modern standards.
Honorable Commissioner and the media team of Bauchi State, we are happy to receive you in one of the model school in Bauchi local government, one out of three. This one that we are just witnessing is the Tsangaya Model School, duly constructed by His Excellency because of his long vision and love for the good people of Bauchi State. And Alhamdulillah, this is the blocks of classrooms for the Tsangaya that we are seeing now. And it comprises laboratories, the science laboratories, the physics laboratories, the chemistry laboratories, and the main purpose, the intention that His Excellency has behind this development is to look at the possibility of bringing up integration of the Tsangaya school and the Western knowledge. So Alhamdulillah, the work has gone far. It has reached a completion stage at the moment. The contractors has handed over, you know, the school to the SUBEB, and the SUBEB has already handed over to the local government.
State-owned tertiary institutions have also benefited with new road networks and improved infrastructure, enhancing accessibility and the overall aesthetics of campuses. Healthcare delivery has also received a significant boost under the present administration. About 20 new general hospitals have been constructed across the state, while primary healthcare centers have been fully revitalized. Modern medical equipments, improved staffing, and newly constructed staff quarters ensure round-the-clock service delivery.
Mun samu gyara wanda ake kiran shi revitalization through Impact Project. Sun zo sun renovating asibiti. Bayan renovation sun yi fenti, an yi tiling asibiti, sun kawo equipment. Daman ba mu da, an kawo kaya, akwai kayan da suka kawo wanda ya ƙunshi gadaje da mashin-mashin na gwaji. Ba mu da gidan mai gadi, sun gina mana gidan mai gadi. Muna da matsalan gadon haihuwa, duk sun kawo. Muna da matsalan gadaje na kwantar da patient, sun kawo. Bayan da suka gama, after some months sun ba mu 400,000 a ƙara jarin magani a asibiti. Dama muna da matsalan staff quarters, musamman matan da suke kwana a nan saboda night duty, night shifting. Sai a zo a kawo haihuwa, sai mun bi su gidaje, a ɗauko wata ma'aikaciya ta zo ta kula da haihuwa. To sai Impact suka ce to bari za su shawo kan wannan matsala, suka gina mana staff quarters guda biyu, wanda koyaushe aka zo da daddare akwai mata a wajen, suna kwana a wajen. Duk lokacin da aka zo da haihuwa za a same su.
Yana daga cikin abin da yake ba mu ciwon kai, saboda contract ɗinmu sai dai mu nema musu masu kwana, sai dai mu nema musu ofis mu ba su kwana. Yanzu na san an samu ci gaba tunda an yi inda za su kwana, ba mu da wannan matsalar gaskiya. Kuma gaskiya da muna da issue na ruwa, duk da ba a zo an yi wannan ɗin ba, amma dai an zo an tona, za a zo a yi wiring. To akwai abubuwa da yawa na ci gaba wanda gaskiya na ce zan lissafa masu za a ɗauki lokaci da yawa.
Zan iya cewa gaskiya a yanzu mun samu ci gaba sosai da sosai, ba kamar da ba. Ni dai zuwa na asibitin nan, lokacin da aka kawo ni asibitin nan, ina ga aihuwa baya wuce mutum 10 na zo na samu. Yanzu rabon da maternal death wallahi har mun manta. Da mata kafin ta zo sai ta gama sepsis ɗinta ya gama shiga jikinta. Tana zuwa bayan da za mu yi wani kafin ka yi refer ma ta mutu. Gaskiya da ana samun wannan mace-mace, amma gaskiya yanzu kan da sauƙi. Masu taurin kan ma mukan ce musu to akwai free drugs fa a asibiti.
These interventions are not just about buildings.
But about saving lives and restoring dignity to healthcare at the grassroots. Traditional institutions, custodian of culture and grassroots governance, have not been left behind. Across Bauchi State, palaces of emirs and district heads have been renovated and upgraded, while new palaces have been constructed for newly established emirates.
It was built by His Excellency, the Executive Governor of Bauchi State. So the house is complete, despite that we have some leakage in the house, but we have wrote to the Department for Local Government. Inshallah, very soon they are coming to do something about it.
Wasu ayyukan muna yin su jointly tare da haɗaka na Ministry for Local Government ƙarƙashin umarni na shi mai girma gwamna, kamar abin da ya shafi gine-ginen masarautu. Akwai ita kanta babban masarautarmu da muke alfahari da shi a jihar Bauchi, a kuma ƙaramar hukumar Bauchi take, a masarautar nan fadan mai martaba Sarkin Bauchi. An yi samu total renovation, upgrade da constructions na wasu wurare da yake na tarihi wanda tuntuni aka yi abandoning ɗin. Saboda haka an sabunta, an sanya masa fuska mai kyau wanda duniya ma ya zama kamar tourist attraction site. Mutane suna zuwa daga ƙasashe daban-daban suna ganin irin yadda aka inganta a fadan mu da jihar Bauchi. Baya ga haka, mai girma gwamna ya bi kan dukkan gidajen hakimanmu na jihar Bauchi, kuma ya inganta, ya sabunta da yawa daga ciki, ko in ce kusan duka.
Muna neman dama wata kafa wanda za mu nuna godiyar mu ga shi mai girma gwamna abubuwan da ya assasa a wajen.
Ni kuma ina ɗaya daga cikin wanda suka amfana da Bala Muhammad Kauran Bauchi. Domin da duk wanda ya san wannan wurin shekara 5 ko shekara 6 da suka shige, ya san ba haka wurin nan yake ba. Duk yinda na yi da yi na, ni dai Kaura ya mun.
These upgrade reinforced cultural heritage and strengthened the partnership between government and traditional authorities. In each of the local government visited, council chairman presented detailed accounts of projects executed within their jurisdiction, expressing gratitude to the state government for the visible transformation.
Yau ƙaramar hukumar Bauchi cike take da farin ciki na karɓar wannan babban kwamiti wanda take da alhakin duba ayyuka na mai girma gwamna domin a ƙara wayar da kai wa al'ummar jihar Bauchi da ma duniya baki ɗaya na ayyuka da mai girma gwamna ya wanzar a ƙaramar hukumar Bauchi da ma jihar Bauchi baki ɗaya. Mai girma kwamishina, mu sai mu ce ko a yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin a ƙaramar hukumar Bauchi a nan mai girma gwamna ya fi samun mafi rinjayen ƙuri'a kamar yadda ka yi shimfiɗi, kuma a nan mai girma gwamna ya saka alheri da alheri. Kusan babu ɓangare guda ɗaya wanda ya sani na wanda mai girma gwamna bai taɓa ba a ƙaramar hukumar Bauchi. Na farko, for the first time, a karo na farko, gwamnatin mai girma gwamna muka ga yadda suke gudanar da ayyuka a ilimance da kuma ƙa'idoji na mulki da na gudanarwa baki ɗaya.
To, mai girma kwamishina, mun gode muku da wannan ziyara da kuke kaiwa. Wannan ya nuna cewa kuna tare da mai girma gwamna kuma kuna so a ga ayyukan shi. Ina mai tabbatar maka a ƙaramar hukumar Toro dai kam, ko ɗan APC ko ɗan APGA ko ɗan ADC ko ɗan wani party, in dai mai girma gwamna ne, baka isa ka kushe shi ba, baka isa ka zage shi ba, saboda ya fitar da mu kunya, ya taimaki rayuwar duk wani ɗan ƙaramar hukumar Toro.
Ya sauƙaƙa mana rayuwa bisa ga wahalan da muke fama da. Babu da abin da za mu ce mishi, kamar yadda nake ci gaba da faɗa, sai dai mu ce Allah ya saka mishi da alkhairi.
For the media, the tour provided not just stories but evidence. Evidence of deliberate governance, strategic planning, and inclusive development. From roads to schools, hospitals to palaces, the project speaks volumes about an administration focused on impact.
A madadin ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Bauchi, ina miƙa godiya ta musamman ga al'ummar jihar Bauchi na ƙananan hukumomi 20 da muka zagaya. Mun samu haɗin kai na al'umma duk inda muka je, musamman shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Bauchi. Ba ƙaramar hukuma da muka je, shugaban ƙaramar hukuma bai shirya tarbar mu ba, sai dai muna ƙara ba wa al'umma haƙuri saboda wasu wurare da dama an so mu je, to ba mu kai ga zuwa ba saboda abin yana da yawa. Inda mun ce kowace rana za mu je ƙaramar hukuma ɗaya mu duba ayyuka, to ƙaramar hukuma ɗaya ba za mu iya ƙare ta a rana ɗaya ba. To amma wannan kwanaki da muka ɗauka mu kanmu ya ba mu, na tabbata ku da kuke ɗaukar labari da mu da muke ta bin ku, muna ganin ku kanku da mu kanmu mun ƙaru sosai bisa ayyukan alheri da mai girma gwamna ya yi a waɗannan ƙananan hukumomi 20 na wannan jihar. Don haka a wannan rana ta ƙarshe, godiya ta musamman gare ku, kuma ina amfani da wannan lokaci ina gode wa kafafen yaɗa labarai na gwamnati da masu zaman kansu, domin dukkansu ba wanda ba su yaɗa wannan labari ba.
Duk wanda ya aikin jarida a jihar Bauchi daga shekara 45 ya dawo da baya, watakila ba ku taɓa ganin irin wannan salon ba. Wannan salon creation ne, wato tunani ne da hangen nesa na shi Honorable Commissioner of Information na yanzu, Honorable Usman Shehu Usman. Za ku yarda cewa lalle ya taimaka mana, domin wasu ayyukan da muka je muka gani, in ba don an yi wannan tour ɗin ba, wallahi ba mu san suna nan a jihar Bauchi ba. To abin da muke roƙon kwamishina shine, in dai ana so a ci gaba da gaya wa duniya abin da Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad yake yi, watakila ba za mu bari sai baɗi ba. A mun samu wata 3, in yayi yawa wata 6, ɗan tsakuri wasu 'yan jaridan a sake zagawa. In ya ga dama a ɗauki special area, ko education, ko health, ko works, ko water resources, whatever, a zaga a ɗauko shi a fayyace wa al'umman jihar Bauchi dalla-dalla irin aikin da wannan ɗan bawan Allah yake yi.
As Bauchi State continues its journey of progress under the leadership of Governor Bala Abdulkadir Muhammad, CON, Kauran Daular Usmaniya, the message is clear. Development is not just promised, it is delivered.